وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai iko mai ƙaddara abin da ya so, wanda cikin ƙudurarsa da ganin damarsa ya sake tattara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Adda'awatu wal Irshad, da yake a cikin wannan babban birni namu na Yamai, Jamhuriyar Niger, a wannan anguwa ta Cité Député da ake kira San Metir. Da Allah ya sake tattara mu a cikin wannan katafaren masallaci da ake yada sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan rana ta Asabar, 8 ga watan Ramadan, wanda yau muna dare na 9 ga wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda kuma ya dace shekara 1446 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai 8 ga watan 3 2025 meladiya, domin ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani da muke gabatarwa a kowace rana a kowane lokaci irin wannan tsawon wannan wata mai albarka na Ramadan. Allah ka datar da mu, ka amintar da mu, ka ba mu faɗin abin da ke shine daidai da kuma ƙoƙari wajen aikata abin da muke faɗi. Muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Jiya mun tsaya aya ta 92, aya ta 82, wanda waɗannan aya za mu sake maimaita ta saboda ƙoƙari ƙara fitar da wasu abubuwa da ba mu fitar da su ba a cikin karatunmu na jiya. Wanda kafin haka akwai tambaya da aka turo jiya, ko mu ce ba tambaya ba ce ba illa addu'a, da bayan sallama da fata alkhairi yake cewa: "Malam, ina baran addu'a domin mahaifiyata ba ta da lafiya fiye da shekara ɗaya." Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba wannan mahaifiya mu lahiya. Allah ya ba ta lahiya. Da sauran 'yan uwa musulmai duk waɗanda ba su da lahiya, Allah muna tawassuli da sunanka mafiya tsarki da siffofinka mafiya kamala da kuma wannan wata mai albarka, watan karɓar addu'a, Allah duk marasa lahiyar mu Allah ka ba su lahiya. Akwai 'yan uwa da yawa waɗanda wasu matayensu ba su da lahiya, wasu 'ya'yansu ba sa da lahiya, wasu uwayensu ba sa da lahiya, wasu karan kansu ma su kan kansu ba sa da lahiya. Allah ka ba kowa lahiya. Allah ka sa kuma ciwo ya zan kafara ga duk wani marashi lahiya. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa babu wani abun musifa, abun tashin hankali da zai samu mumuni. Annabi ce kai hatta kaya da mutum zai taka ko tuntuɓe da mutum zai yi, face sai ya zama to sanadiyar ɗaukakarsa da kankarewa zunubansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha idza ahabba qauman ibtalahu. Allah in yana son al'umma to yakan jarabta su. To sai dai jarabawa kowa da irin tashi. Wani Allah ya jarabce shi ta rashin lahiya, wani Allah ya jarabce shi ta 'ya'yansa, wani Allah ya jarabce shi ta matarsa, wani Allah ya jarabce ta wajen mai gidanta, wani Allah ya jarabce shi ta mahaifansa, wasu mahaifa kuma Allah ya jarabce su ta 'ya'yansu. Jarabawa kowa da irin tashi. Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. Yau dare na nawa muke Ramadan? Na tara. Akwai abin da nake so in tsokaci kansa dangane da suna. Wace rana muka ɗauki Ramadan? Rana Asabar. Yau kuma ininmu na Asabar, yau 8 muke go? Kenan idan aka yi abu Asabar, wata Asabar ta sake dawowa, nawa ya kama? Takwas ko? Takwas kenan. Wajen lissafi takwas kenan a addinance. To haka ya kamata wajen lissahi, yayin da muka samu karuwa ta aihuwa, haka ya kamata mu rinka lissafawa. Idan aka yi ma aihuwa Asabar, kace suna sai Asabar, kaga kwana 8 ne. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cewa yayi ana ma yaro yanka ne ranar da yaro ya cika kwana na bakwai. Kwana na bakwai kenan. Kun ga kuskuren da muke yi, a yi ma aihuwa Lahadi ka ce biki sai Lahadi, a yi ma aihuwa Litinin ka ce biki sai Litinin, a yi ma aihuwa Talata ka ce biki sai Talata. Wannan ka saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. In ka ce kai haka nan, takwas kai yi biki, takwas kai yi suna, takwas kai yanke ma ɗanka rago, wannan ya saba ma sunna. Annabi ya ce yau misabi'ihi, ranar da yaro ya cika kwana na bakwai. Kenan aka yi ma aihuwa Asabar, a ranar da zaka yanke rago, kamar da muke cewa suna ko biki, Kenan ran Juma'a ya kamata ka yi shi. In an kai ma aihuwa rar Alhamis, ranar da ya kamata ka yi biki, kamar da ake faɗi ga al'ada, Laraba ya kamata ka yi biki. An gane ko? Yanzu ala sabilil misal, matarka ta aihu yanzu da daren ga, in za ka lisawa, za ka lisawa ne Lahadi. Yanzu a addinance mun shiga dare ne na Lahadi, ba daren Asabar ba. Asabar ta ƙare. Da zarar rana ta wadi, to daren sahiya mai zawwa ne, daren asuba mai zawwa ne. Kenan yanzu an yi ma aihuwa yau, yanzu yanzu, har zuwa 12n dare, har zuwa keto alfijir, Lahadi za ka ce. In za ka kilga, sai ka ce Lahadi, sai ka ce Litinin, sai ka ce Talata, sai ka ce Laraba, sai ka ce Alhamis, sai ka ce Juma'a. Biki sai shi kama Asabar. Kun ga yadda ake lisahi, saboda ga kilgan addinin Musulunci ya sha bamban da kilgon Turanci. Yahudawa da Nasara su kilgonsu in 12n dare ta yi yake farawa. Mu kuma a addinin Musulunci idan rana ta hwadi. Kun gane ko? Ba alfijir ba. Kuma akwai masu kuskure a addini, sai ce in alfijir ya keto. A'a, da rana ta hwadi, wancan ini ya ƙare, yanzu an shiga daren wata sahiya wadda za ta zo. Kun gane ko? Kenan mu rinka gyarawa. In an yi ma aihuwa yau, to biki zai kama Asabar ne. In an yi ma aihuwa Asabar, biki zai kama Juma'a ne. Haka ya kamata mu rinka lisafawa don mu gyara. Kuma ba a gudda biki in ba da larura ba. Kun gane ko? Dan ana ma aihuwa Lahadi, afwan, ai ma aihuwa Juma'a, saboda ma'aikacin gwamnati ne, saboda yana son mutane su zo wajen walimarsa suna, sai mutum ya ce ya maida shi Asabar ko Lahadi. Wannan ka saba sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. In gayyato mutane kake so kai dan walima, yanke ma yaron ka rago. In baka sa mai suna ba, ka sa mai suna can radda ka ga dama ka samu hali, sai ka sake gayyato mutane ranar da kake so, walima ce za ka yi. Amma in dai yanke rago ne ka gudda suna ba tare da uzuri ba, ka saba ma baban Fatima, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan mu yi ƙoƙari mu gyara. Ma'aikata masu sanyawa saboda wai ya dace da Lahadi ko ya dace da Asabar, biki shi kama ma Laraba ko Juma'a ka gudda, wallahi ka saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu dace. Allah na cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah na cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ka dacewa ba da mafi alkhairin aikin alkhairi hatta tunfiqu, har sai kun ciyar, mimma tuhibbun, daga abin da kuke so. Ba za ku dacewa ba da ƙololuwar aikin alkhairi har sai kun ciyar na daga abin da kuke so. Jiya mun yi bayani sosai abin da ake kira albir. Mun yi bayani menene ake kira albir. Ismun jami'un, suna ne wanda ya tattaro dukkanin aikin alkhairi, ana kiran shi albir. Muka ce daga cikin wasu malamai, daga ciki akwai Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, yake cewa ma'ana albir ma'ana aljanna. Daga cikin malamai suke ganin cewa albir shine aljanna. Ba za ku dacewa ba da aljanna har sai kun ciyar abin da kuke so. Haka malamai suka fassara wannan aya. Wasu ka ce albir da cewa da dukkanin aikin alkhairi ana kiran shi albir. Bayani ya gabata jiya. Allah yake cewa ba za ku dacewa ba da aljanna, in muka ɗauka aljanna ce, ba za ku dacewa ba da ƙololuwar aikin alkhairi mafi girma. Allah ce hatta tunfiqu, har sai kun ciyar, mimma tuhibbuna, na daga abunda kuke so. Duk da cewa akwai malaman da suke cewa mimma tuhibbuna nan abin da kuka fi so. Kun gane ko? Daga cikin malamai abin da kuka fi so suka ta mimma, duk da cewa min ce tabi'idiyya, Muka ce min tab'idiyya ce. Allah bai ce abin da kun ka fi so ba, saboda bai ce kullu ma tuhibbun ko kulla ma tuhibbuna. Lan tanalul birra, ba za ku samun aljanna ba, hatta tunfiku, har sai kun ciyar, kulla ma tuhibbuna. Allah bai ce kulla ba, duk abin da kun ka fi so. Kaga sai Allah ya amfani da mim, aka amfani da ma wadda take tab'idiyya ce, ma'ana abin da kuke so. Kun gane ko? Duk da cewa kun ga jiya mun karanta athar da aka samu daga hadisan, daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yadda suke ƙoƙari wajen tatbiq, aikata aya Alkur'ani. Idan aya ta yi magana kan abu, faɗa da cikawa, ƙoƙari suke yi mi Allah ya ce nan take, kamar da muka yi bayani jiya yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam suke. Akwai Ibn Umar, Abdullahi dan Umar, jiya mun kawo athar ɗin shi. Jiya ina duba cikin wani tafsir na Imamu Tabari, ya kawo hadisi wanda Imamu Nasa'i ya fitar, yake cewa Ibn Umar ya kasance yana turawa kasuwa a so mai sukur, a so mai sukari, a so mai siga, ya aje shi gida ne. Idan almajiri ya zo, sai shi ɗauki ya ce a kwalwo sukarin nan, a ɗebo sukarin nan a ba almajiri. A'a, sai ɗalibai ne suke cewa, yabna Umar, ya kai Ibn Umar, me yasa baka ba su abin da suke buƙata, ba za ka ba su kuɗi ba? Ai sun yi buƙatar kuɗi sama da sukarin za ka ba su. Sai ke cewa, ai kun sani da cewa inna ibna Umar yuhibbu sukkar. Yace kun san ai Abdullahi dan Umar yana son sukari, saboda shi yana son sukari, sukari yake so ƙwarai, duk abin da zai sha sai ya sa sukar ciki. To wai saboda lan tanalul birra hatta tunfiqu ma tuhibbuna, ya ce saboda wannan aya ina son sukari, shi yasa nake so sukari, ya almajiri ya zo bara sai in bashi sukari. Kun gani ko? Wai shi sai ya ɗabbaka wannan aya ƙari da yashi, sai ya aikata ta ƙari da yashi, ko da ba abin da kake so ba ne, shi dai tunda yana son abu, kuma Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Kaga su sai suka fassara mimma tuhibbuna abin da kun kafi so. To duk da cewa muka ce wannan minkin nan tab'idiyya ce, tana kumsar duk abin da kake so, in ka ciyar da shi Allah zai baka lada. Shi yasa Allah ya ce ba za ku samun aljanna ba, ko ba za ku samu aiki mafi ƙololuwar alkhairi ba, sai kun ciyar abin da kuke so. Shi yasa ya zo Allah bai ce kulla ba, Allah bai ce duk abin da kun ka so ba, a sai ce daga abin da kuke so. Saboda Allah ya san dan adam na son kuɗi. Akwai abin da fitira ce, kun san dan adam Allah ya halicce shi bisa fitirarsa, bisa yadda Allah ya halicce shi, dan adam yana son kuɗi ko? Ko na akwai wanda bai son kuɗi? Akwai, ina ji da akwai wani, ga wani ta daga hannu ne. Ai Allah ya halicci abin da akwai abin da ake kira fitira. Wai kaji aka ce bai da lahiya idan ya ce bai son kuɗi. Kowa na son kuɗi, sai dai ba a so, ana son kuɗi su zamanto kana iya mallakar su, kana iya juya su inda Allah ya ce a juya. Abin zargi ga mutum shine Allah shi mallaka mai kuɗi, ya zamanto kuɗin nan suke jagoranta shi, suke tahiyar da shi inda suke su. Amma bisa akwai halitta wanda Allah, shi yasa Allah yake ce muna wa yuhibbuna al-mala hubban jamma. Allah ya ce Allah ya sanya ma mutum ɗan adam yana son dukiya hubban jamma, so na tarawa. Duk da wannan ya zo da siga ce ta zargi, an zargi masu irin wannan son dukiya, Allah ya sanya ma ɗan adam ita. Haka yake cewa wa innahu li hubbil khairi la shadid, cikin suratu Adiyat. Allah ya ce ɗan adam game da son kuɗi, alkhair nan ma'ana almal, ɗan adam game da son kuɗi la shadid, yana tsananin son su. To ɗan adam Allah cikin halittarsa akwai abin da Allah ya sanya ma kowa, shine ba ma wai mutum shi ke sa kai ne shi ba, akwai abin da Allah ya riga cikin halitta ka ya sanya ma shi, ake kira fitra. Kamar da yake ce muna cikin wannan sura can baya, yake cewa zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Kaga Allah ya ce ya kwadaita ma, ya sanya ma mutane son, misali ɓangaren maza an sanya musu son sha'awa na mata.
Wal banina, da 'ya'ya. Kaga abu ne da Allah yake sanya mutum son shi. Har annabawa kaga sun zo suna son 'ya'ya, Allah ya ba su da. Wal banina wal qanatir al muqantara min adh-dhahab wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal hars. Kaga duk waɗannan abubuwa da Allah ya lissafta a cikin wannan aya, Allah na nuna mana cewa ya kwaɗaita, ya sanya mutane cikin fitirarsu son waɗannan abubuwa. Mutum ba shi ke sama kai ne su ba, haka Allah ya halici mutum da shi. To abin da ba a so, ka fifita kuɗi ko ka fifita 'ya'yanka ko ka fifita wani abu akan addinin Allah ko son Allah ko son manzon tsira ko son addini, shine abun zargi. Haka cikin Suratul Tauba ya ce muna: qul in kana aba'ukum ko wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha, sai ce ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, sai ce fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi. Allah ce kul, kai Annabi Muhammad, ka ce musu, in kana aba'ukum, in uwayenku suka kasance, wa abana'ukum, da 'ya'yanku, wa ikhwanukum, da ƴan danginku, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matayenku, wa ashiratukum, da danginku. Allah ce wa amwalun iktaraftumuha, da dukiyar da kuke tarawa, kuke taskance ta, kuke ajiyewa, kuke kai ta bank, ku buɗe kwanta kusa, ko ku kasa aljihu ko cikin portefeuille ka ɓoye. Sai Allah ya ce wa amwalun iktaraftumuha, sai ce wa tijaratun, da dukiya kasuwancin da kuke takhshawna kasadaha, kasuwancin da kuke jin tsoron kai ya je ya kare ya lalace, wa masakinu tardawnaha, da gidajen da kuka yarda da su, gidajen da kuka aje kuka gyara, ka gina wani babban gida. Allah ya ce ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, su suka hi so, kuka fi son su sama da son Allah da son ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce fatarabbasu. Kaga nan an nuna cewa zargi shine ya zamanto baka ka hihita su akan son addini, amma cikin fitirar ɗan adam yana son dukiya. To nan shi yasa Allah yake cewa ba za ku samun aljanna ba, ba za ku dacewa da rahamar Allah ba, ba za ku dace da kololuwar aiki alkhairi ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, har sai kun ciyar na daga abun da kuke so. Allah bai ce abun da kun ka fi so ba. Kenan wannan sai Allah gaba ya ce muna wa ma tunfiqu min shay'in. Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in, babu wani abu wanda za ku ciyar ko menene, fa inna Allah bihi alim, face Allah yana sane da wannan abin da kuka ciyar. Nan sai zo wa ma tunfiqu, wa ma tunfiqu, kenan babu wani abu wanda za ku ciyar ko menene, fa inna Allah bihi alim, face Allah ya san da wannan abu, Allah yana sane da wannan abu. Kaga a wannan wuri sai zo da ma, sai suke cewa wannan ma tufidul umum, wannan maƙin nan tana game ko menene kun ka ciyar. Suka ce tufidul umum, wannan ma ta game ko menene ka ciyar, fa inna Allah bihi alim, Allah ya sani. An gane ko? Allah yana sane. Kenan a wannan wuri sai malamai suke cewa shin mutunan da ya ciyar da abun da bai so, shin bai da lada kenan? Misali, ba ka son abu sai ka ba da shi, an gane ko? Ka ci abinci ka raga, ko ka ci abinci ya ishe ka, kaga yanzu in ba kai kyauta da shi ba watakila zai lalacewa, an gane ko? Yanzu sai ka yi kyauta da shi. Shin wannan kyauta tana da lada? Jumhurin malumai suka ce akan cewa wannan kyauta tana da lada. Nan shi yasa Allah da ya ce wa ma tunfiqu, duk wani abu, kenan ta game wannan ma ta game dukkanin abin da zaka ciyarwa. Dan baka son abu, in dai wani na da buƙatar shi ka bashi, kana da lada. Amma lada wadda ta yi daraja, ta yi zama ƙololuwa, wadda take kai mutum zuwa ga da'a kuma ta kai mutum zuwa ga albir, shine abin da kana son shi, kana buƙatar shi, kana sha'awar shi, ka ɗauka ka ba da. Ai haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aka tambaye shi wace sadaka ce ta hilada, wace sadaka ce ta hilada. Annabi ce an tusaddaq, shine kai sadaka wa anta sahihun, Ka yi sadaka kana lahiya kalau, takhshal faqr, kana jin tsoron talauci. Ma'ana ka yi sadaka lahiyar kalau, kuma sannan kana son kuɗin nan, kana buƙatar su, kana ganin ga wata matsala can, ga kuɗin haya, ga kuɗin recreation, ga kuɗin abinci, ga kuɗin facture da ya kamata ka biya. Shi ɗan na ta sama wannan, kamar da Allah ke cewa ash-shaytana ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shi shaydan kullum alƙawalin talauci kai ma. Kai kana da facture ta shika 10 gida, akwai facture ta shika 5, in ka ba da shika 2 ai ka rage. Zai ta sama wannan abin sai shi hana ma sadaka. To sai suke cewa ka yi sadaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sadaka mafi lada ita ce ka yi sadaka kana jin tsoron talauci kuma kana son wannan abun, sannan kuma kana da lahiyar kalau. Ba sai ka kai gargara ba, kaga alamun mutuwa, kaga alamun tension ta kakkame ka, ko motsi ba ka yi sai bisa velo a tura ka, sai ka fara cewa ina da miliyon kaza a ɗauka a gina gidan marayu, ina da kaza nan a yi kaza, ina da kaza a yi kaza. Ma'ana ka kace mu duniya. Tana da lada, amma ba kamar lokacin da kake da lafiya ba, kake jin kamar kai kuwa ƙasa ta cage, kana buƙatar kuɗin nan ka ɗauka ka ba da. Wannan ta lada sama da lokacin da sai ka ganka asibiti an ce ma ka bar shan sukur, ka bar shan mai, ka bar cin nama, ka bar shan abin nan, duk wani kayan daɗi, an ce ka ware cin tuwon dawa, ka ware shan ruwan kwaftu, su ne za su ƙara ma lahiya. Yanzu babu maganar jin daɗi, sai ka ware kyauta da kuɗi. An gane ko? To sadaka mafi lada shine kana buƙata abun kuma lokacin da ta hilada. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana son abun kuma kana cikin lahiya kalau, garas kake, baka da matsala komi. To sai suke cewa ita sadaka ko da baka son abu ka ba da shi, in dai ka ba mabukaci mai son abun, Allah zai baka lada. Amma lada mafi daraja, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ka ba da abu kana son abun. Shi yasa nan Allah sai ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. To sai Allah ce wa ma tunfiqu, duk wani abu da kuka ciyar, sai ce min shay'in. Kaga min shay'in ina sai zo da nikira fi siyaqin nafi, nikira ce min shay'in. Ko menene abin da ka ciyar, ko menene ka ba da, ko da baka son abun, in dai mabukacin da ka ba shi yana so, to fa inna Allah bihi alim, lalle Allah yana da sani, ya san wannan abun kuma zai baka sakamakon sa. Kaga nan bihi nan sai zamanto aljar wal majrur ala muta'alliqihi kenan. Fa inna Allah bihi, Allah madaukakin sarki game da wannan abun da ka ciyar ko game da abun nan da ka ba da, alim, Allah ya sani. Kenan kaga wannan aya tana kwadaitar da mu zabura wajen yima wajen ciyarwa, tana zaburar da mu zabura wajen aikata ayyukan alkhairi, tana zaburar da mu ƙoƙari wajen ciyarwa ko kyauta ko alkhairi na da abun da muke so mu ba da, shine filada sama da a ce baka buƙata abu ka an ƙara yayi ne baka son shi sai ka ɗauka ka ba da. Kana son abu kurum ka ce ka ba Allah, ka ba addinin Allah, ka ba, ka ba, ka ba. Kaga wannan alkhairi ne babba, shine kololuwar daraja kuma shine mafi lada a wurin Allah madaukakin sarki. Bayani ya gabata shi ya maimaci ne. Sai Allah yake cewa
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Na'am.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah na ce muna kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il. Kullu ta'ami, dukkanin dangin abinci, kana hillan Ya kasance halal ne li bani Isra'il, ga Banu Isra'il. Banu Isra'il su ne 'ya'ya da jikoki na Annabi Yaqub alaihi salam, su ake kira Banu Isra'il. Da an ce Banu Isra'il, ɗiya da jikokin Annabi Yaqub alaihi salam, su ake kira Banu Isra'il. To Allah yake cewa dukkanin dangin abinci ya kasance halal ne ga Banu Isra'il, ga zuriya Annabi Yaqub. Sai Allah ya ce illa, sai dai, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai dai abin da shi Annabi Yaqub ya haramta wa kansa, min qabli an tunazzala taura, tun gabanin a sabkar da at-taura. Allah ce kul, ka ce da su, fa'atu bit taurati, ku zo da at-taura, fatluha, ku karanta at-tauran nan, in kuntum sadiqina, in har da gaske kuke yi. To aya ta zo dudunkule, ta zo bibbirkice, sai mun bi ta dalla dalla mu fahimci abin da take nufi. Allah yake cewa kullu ta'ami, dukkanin dangin abinci, nan ya shahi dukkanin abinci gaba ɗaya, duk abinci. Allah ce kana, ya kasance, hillan, halal, libani Isra'ila, ga zurriyar Annabi Yaqub alaihi salam. Dukkanin dangin abinci ya kasance halal gare shi, gare su gaba ɗaya. Sai Allah ce illa ma harrama Isra'ilu, sai dai abin da shi Annabi Yaqub, wancan wuri ana magana ne da duzuriya gaba ɗaya. Da Allah ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il, na ana magana ne da zuriyar gaba ɗaya, dukkanin dangin abinci halal ne ga zuriyar da shi karan kansa. Sai aka keɓance aka ce illa ma harrama Isra'ilu, sai dai abin da shi Annabi Yaqub, nan magana sai ta koma gawa ga Annabi Yaqub shi kadai. Amma asali magana ta farko tana magana ne ga dukkanin zuriyarsa da shi kansa. Amma sai aka ce illa ma harrama Isra'ilu, sai dai abin da shi Annabi Yaqub mahaifinsu, kakan saura daga cikinsu, ya haramta wa kansa. Kina ya haramta ma kanshi wani abu. Min qabl, Allah ya ce gabanin an nunazzila taura, gabanin mu sabkar da at-taura. To menene shi Annabi Yaqub ya haramta maka ne bayan Allah ya ce dukkanin nau'in abinci ya halatta ga zuriyar nan, amma shi sai ya haramta maka ne? Nan yana buƙatar mu hitar da hukumce hukumce. Akwai hadisi na Imamu Ahmad, yana cikin Musnad na Imamu Ahmad. Haka Imamu Tabari ya fitar da shi ma wannan hadisi. Hadisi ne na Abdullahi dan Abbas, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Yake cewa hadarat isabatu min al-yahudi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace akwai wata tawaga wadda ta zo inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta Yahudu, ta Kiristoci da Nasara. Kaga an yi haɗin kai dan ya ƙuri. Ai da Yahudu da Nasara su kan su ba shiri suka yi ba. Allah ya ce muna tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. In suna son su kulla makirci ga musulmai, to za su haɗu da Yahudu da Nasara. Kaga Yahudu ba su yi imani da Kiristoci ba, ba su yi imani da su ba. Amma saboda makirci da sharri, ya ana so kulla wani makirci, sai a yi haɗin kai. Amma Allah ya ce wa qulubuhum shatta, amma cikin zukatansu kowa na kin wani. Yanzu tawaga ce guda da ta Yahudu da ta Nasara suka zo gaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqalu ya Abal Qasim, da suka zo wurin Annabi sai suka ce ya kai baban Qasim. Ba su yarda da Annabi ba, ba su yarda da shi Annabi ne, bale su ce ya Rasulullah ko. Sai suka ce ya Abal Qasim, ya kai baban Qasim. Suka ce haddisna an khilali nas'aluka anha. Yace ka ba mu labari dangane da wasu tambayoyi da za mu yi maka. Ka ba mu labari dangane da wasu tambayoyi da za mu yi maka. La ya'lamuhunna illa nabi. Waɗannan tambayoyi da za mu yi maka babu wani wanda ya san su sai annabin Allah. Babu wanda ya san su in ba annabin Allah ba. Sai suke cewa ayyu ta'ami harrama Isra'ilu ala nafsihi. Suka ce wani irin abinci ne Allah maɗaukakin sarki da ya ba da labari, wani irin abinci ne Annabi Yaqub ya haramta maka ne? Kaga nan waga aya ai bata faɗa mana abincin ba. Allah da ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Dukkanin dangin abinci halal ne ga Banu Isra'il, sai dai abin da shi Annabi Yaqub ya haramta maka ne. To an zo ne a yi ma Annabi ya kore.
Sun ka ce waɗannan tambayoyi da za mu yi ma babu wanda ya san su sai annabin Allah. Ba mu labari wani abinci ne shi Yaƙubu ya haramta maka ne, ya ce ya haramta mishi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai yake cewa fa unshidukum billahi alladhi anzala at-taurata ala Musa. Ina gama ku da Allah, ina haɗa ku da Allahn da ya sabkar da attaura akan Annabi Musa. Kaga shi ma annabi mai hikima ne, bai ce ina gama ku da Allah da ya sabkar da Alkur'ani ba, saboda ba su imani da Kur'ani ba ko? Kuma bai ce ina gama ku da annabin, ina gama ku da Allah da ya sabkar da Injila ba, saboda su Yahudun ba su imani da Injila ba. Amma su Kiristoci sun imani da attaura, kuma su Yahudun su ma sun imani da attaura. Annabi na da hikima, da wahayi yake magana, dan ya musu maganar da kowa ya gamsu da ita. Sai ce ina gama ku da Allahn da ya sabkar da attaura akan Annabi Musa. Sai yake cewa anna Isra'ila marida maradan shadidan. Annabi Yaqubu wata shekara wata rana yayi wani ciwo, ciwo mai tsanani, ciwo ne ya kama shi, kamar da Ibn Mas'ud yake cewa wani ciwo ne da yayi na ƙugu, ƙugun shi ya samu matsala, irin ciwon da yake kamawa daga ƙugu sai shi ƙasa har shi kai ga ƙafafu. Wannan ciwo shi Annabi Yakubu yayi, kuma ciwon ya bashi wahala, ya bashi wahala, ya galabaita sosai. To wannan ciwon sai yake cewa yayin da wannan ciwo ya tsanani gare shi, shi Annabi Yaqub fa nazara lillahi nazran, sai yayi wani alƙawali. Annazru shine mutum yayi alƙawali na wani abu ga Allah maɗaukin sarki, in Allah ya mai kaza zai yin kaza. To shine Annabi Yaqub fa nazara lillahi nazran, sai yayi alƙawali, la in shafahu Allah min saqamihi, idan Allah maɗaukakin sarki ya bashi lahiya, alƙawali ne tsakanin shi da Ubangiji, yace idan Allah ya bashi lahiya zai haramta ma kai ne dukkanin wani abu da ya fi sha'awa dangin sha, kuma zai haramta ma kai ne wani abu da ya fi sha'awa wanda ya fi kwaɗayinsa ɓangaren abinci. Ya yi ma Allah alƙawali cewa in dai Allah ya bashi lahiya, dukkanin abun da yake sha'awa cikin ɓangaren kayan sha zai haramta maka ne shi. Kuma ya yi alkawali da cewa in Allah ya bashi lafiya, dukkanin wani dangin abinci wanda ya yi sha'awa cikin abinci gaba ɗaya, ya ce zai haramta maka ne shi. Sai ya kasance kuma daga cikin dangin abinci da dangin abin sha babu abin da Annabi Yakubu ya hiso kamar nonon raƙumi. Dangane da abinci, abinci wanda za a ci, babu abun da ya fi sha'awa kamar naman raƙumi. Yanzu sai haramta ma kai ne nonon raƙumi da naman raƙumi. To kaji abin da Annabi Yaƙub ya haramta ma kansa. Allah na ba shi lahiya sai ya haramta ma kai ne shi. Dama ya yi ma Allah alƙawali cewa zai haramta ma kai ne waɗannan abubuwa guda biyu in har Allah ya ba shi lahiya. Kaga wannan hadisi ne sahihi wanda Imamu Ahmad da Imamu Nasa'i, haka Imamu Tabari ya fitar da wannan hadisi, hadisi daga Abdullahi dan Umar. Haka akwai wata ruwaya da ta sake zawwa haka daga gare shi shi har yanzu, ita ma ruwaya ce tabbatatta. Yahudawa da Nasara suka yo kwamba, suka yo group, suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke cewa za mu yi maka wasu tambayoyi, tambayoyin da babu wanda ya san su sai annabin Allah. Suke cewa ka ba mu labari dangane da idan ana ruwa wannan walƙiya da ake gani sama, ka ba mu labari menene wannan walƙiyar, kuma sannan ka ba mu labari wannan ridididi da muke ji cida arra'ad da ake cewa, ka ba mu labari mecece, kuma sannan abu na ƙarshe ka ba mu labarin menene Annabi Yakubu ya haramta ma kai ne a cikin Attaura. Sun san Annabi bai iya rubutu ba, balle su ce su suka koya mai Attaura. Sun san Annabi bai iya karatu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina gama ku da Allah da ya sabkar da Attaura ga Annabi Musa. Yake cewa cida ko mu ce walƙiya da ake yi, Allah ne ya hore ma ɗaya daga cikin mala'ikunsa, aka wakilta shi akan giragizai. Idan Allah madaukin sarki zai sa a yi ruwa a wani gari ko a wata ƙasa ko a wasu ƙasashe, to wannan mala'iku shi ke tattaro giragizai. Yana da wata bulala ta wuta, Yana gargada waɗannan giragizai, yana rabka su da wannan bulala, yana ba su umarni da umarnin Allah, ku yi nan, ku yi nan, yana bugun su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan bulalar da yake bugun su ita ce kake gana ana yin wannan walƙiya fa fa idan ana ruwan sama. Kaji masanin masana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita kuma cida tsawa ce da mala'ika yake ma wannan giragizan, yake musu tsawa, ga inda za ku yi, ku shigo ya mai ku ba su ruwa. Ma'ana ala sabilil misal, misali ne muke badawa. Kamar wannan tsawa, shi yasa in kun ga an yi walƙiyan nan sai ku ga kuma cida da kaga an yi wata walƙiya ya rabke su da bulala, walƙiya ta zo. Galibi in kaga an yi wata dogon walƙiya, zaka jin wata tsawa ta biyo baya. To wannan bugun giragizai ne na mala'iku da kuma tsawar da yake musu. Sai yake cewa kuma abinda Annabi Yaqub ya haramta maka ne shine naman raƙumi da nonon raƙumi. To shine na Allah maɗaukin sarki cewa dukkanin dangin abinci ya kasance halal ga Banu Isra'il, sai dai abunda shi Annabi Yaqub ya haramta maka ne. Kenan Allah ce min qablu, tun gabanin, min qabli an nunazzila taura, tun gabanin mu sabkar da at-taura. Kenan da duk dangin abinci halal ne gare su, duk dangin abinci halal ne gare su. Sai shi Annabi Yaqub ya haramta maka ne abubuwa guda biyu, saboda alkawali, saboda bakance. An gane ko? Da yayi ce in Allah ya bashi lahiya game da ciwo ne, zai daina dukkanin abincin da ya san ya fi jin daɗin sa, ya fi so, zai haramta maka ne shi. Allah da ya bashi lahiya sai ya haramta ma kai ne cin naman raƙumi da nonon raƙumi. To kaga nan akwai hukumce hukumce da ya kamata mu fitar. Shin mutum ya isa shi haramta maka ne abin da Allah ya haramta mai, ya halatta mai? An samu wani bakauye da ya zo wajen Ibn Mas'ud, da ya zo gaban Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud yana tare da ɗalibansa. Bakauyen nan da ya zo gaban shi sai yake cewa na haramta matata. Kashi ka sassaɓa, ya haramta matar shi. Sai Ibn Mas'ud yake ce mishi, menene dalilin da yasa zaka haramta abin da Allah ya halatta ma? Ai baka da wata hujja. Sai ba kauye ya karanto ga aya, yake cewa ai Allah madaukin sarki ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Dukkanin dangin abinci halal ne da Banu Isra'ila, sai abun da Annabi Yaqub ya haramta maka ne. Ga Annabi Yaqub ya haramta maka ne shan nono na raƙumi da cin naman raƙumi, ai ya haramta maka ne haka. Kaga su ulfaham kenan. Sai Ibn Mas'ud ya hushe da dariya gaban ɗalibai ne. Kaga wanda shi ake kira su ulfaham, ka yi ma aya gurguwar fahimta, ko ka fahimci aya karan kanka ba tare da ka zo gaban malamai ka zamna ba ka bincika menene aya na take nufi. Don ko ka iya larabci, ko ka karanci nahawu, ko ka karanci lugha, kai ta fassara Alkur'ani bisa kuskure. To a nan shari'ar su babu kafara, a zamaninsu babu kafara. Kuma a zamaninsu su Annabi Yaqub alaihi salam, mutum yana iya cewa abin da Allah ya halatta, an gane ko, sai mutum ya ce ya haramta maka ne shi. Ga zamaninsu babu kafara. In mutum ya yi laihi ya ce ya rantse da Allah ba zai sake cin tuwo ba, mutum ya ce ya rantse da Allah ba zai sake cin tuwo ba, to wannan abun ya haushi har abada, ba zai sake cin tuwon nan ba. Babu kafara zamaninsu, babu kafara. In mutum ya ce ya rantse da Allah ba zai sake shan ruwa ba, to sai dai shi mutu da kishirwa, har abada ba zai shan ruwan nan ba. A zamaninsu babu kafara. Kuma abin da Allah ya halatta, in mutum zai iya yin bakance shi ce ya Ubangiji, in ka yi mini kaza, na haramta ma kaina kaza. Abin da Allah ya halatta musu su a zamanin su, Allah madaukin sarki ya hore musu wannan, suna iya su yi. An gane ko? Mutum yana iya haramta ma kai ne abin da ya halatta, abin da Allah madaukin sarki halatta mai. Mutum ya ce kana Francophonie, ko mu ce kana aeroport, ka ce na yi alkawali ga Allah, na rance da Allah Duk sallah asuba sai na zo Adda'watu wal Irshad na yi sallah asuba. Kaga ka ɗauko makanka galaba ga moko. To dole ko mutuwa za ka yi sai ka yi sallan nan, tun da ka yi rantsuwa da Allah, kuma sannan babu wata kafara da za ka yi. Haka Allah maɗaukin sarki ya sanya musu a shari'arsu. Amma mu a musulunci, a shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mutum bai isa shi haramta ma kai ne abin da Allah ya halatta mai ba. Matarka ka ce ka haramta ma kanka ita, kai asuwa ka halatta abin da ka haramta abin da Allah ya halatta ma? Wane ne kai? Allah ya halatta ma ita, ka ce ka haramta ma kanka ita. Kaga shi yasa haramiya ba ta da asali ga addini. Mutum ya ce na haramta ki, abin da Malikiya ma suka yi ta a kansa shine ana ɗaukar shi a matsayin saki guda. Kuna gane ko? Malikiya suke cewa saki ne amman guda ko shi mutum ya ce ya haramta matar shi, kai awwa ka haramta abin da Allah ya halatta ma. Ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan abin ya ta faruwa ma karan kansa da shi karan kansa. Matan Annabi su Aisha da su Hafsa suka kulla ma ɗaya daga cikin iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam makirci, saboda sun ga Annabi in ya shige ɗakin ta Annabi na jimawa. Suna leƙe, suna bincike ya aka yi Annabi in ya shige wancan ɗaki sai ya jima. Ka san in kana da mata biyu ko uku ko huɗu, akwai kamera da ake sama, ko da kamera ba irin waga ba, kamera ta ido. To haka suka yi, sai suka gane Annabi in ya shiga cikin wancan ɗakin yana jimawa, sai suka gane menene Annabi yake so, menene Annabi yake yi a wannan ɗaki. Sai suka gane cewa Annabi zuma yake sha. Matar guda ta gane Annabi na son zuma, ita kuma sai ta tanadi zuma. In Annabi ya leko don shiga gaida ta, sai ta shirya ma Annabi zuma da daɗin baki, Annabi na shan zuma ana hira. Su kuma ba su da wannan hikima. Yanzu da suka gane ga abin da Annabi ya so, sai suka kulla makirci da Aisha da Hafsa. Sai suke cewa in Annabi ya shigo ɗakin ki, mu duka biyu, da Annabi ya shigo ɗakin ki sai ki ce ya Rasulallah, kamar ina jin warin za'afaran, ina jin warin tafarnuwa ga bakinka. Shi kuma Annabi ba abin da ya tsana kamar warin tafarnuwa. Annabi da ya shigo ɗakin Aisha ya hito da wancan ɗaki, sai Aisha take cewa ya Rasulallah, ina jin warin tafarnuwa ga bakinka. Annabi sai ce ba tafarnuwa ba ce. Sai Annabi ce zuma ce. Annabi faɗa mata gaskiya, zuma ce na sha kaza. To dama ta ɗarma baki, ta ɗarma kwambil da Hafsa. Yanzu Annabi na sake shiga kuma ɗakin Hafsa, sai ita ma ta ce ina jin warin tafarnuwa ga bakinka. A Annabi ce kenan abin da Aisha dai ta faɗa haka nan ne, ko zuma gace da nake sha take da warin tafarnuwa. Sai Annabi ce to daga yau ma na haramta maka na shan zuma saboda wannan warin da take ji. Annabi sai haramta maka ne abin da Allah ya halatta mai ko mahallin shahid. Sai Allah madaukin sarki ya sabkar da farkon Suratu Tahrim. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Allah ya ce ya kai annabin Allah, dan me yasa kake haramta abin da Allah ya riga ya halatta mashi? Tabtagi mardatu azwajik, kurum dan neman yardan matarka, dan neman yardan matanka, ka haramta ma kanka abin da Allah ya halatta ma. Malumai suke cewa watakila Annabi ya yi rantsuwa ya ce wallahi ba zai sake shan zuma ba. Sai Allah ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Allah ya farlanta muku warwarewar rantsarancen ku in kun yi rantsuwa cewa ba za ku yin kaza ba, to ku warware wannan rantsuwa. Abinda dai Allah ya halatta ma kai baka isa ka ce haramun ne ba. Ka ce na haramta ma kai na cin tuwo, ko ka ce cin tuwo haramun ne gare ka, a'a wannan baka isa ba. Ka ce matarka haramun ce gare ka, baka isa ba. To sai dai in ka yi rantsuwa, in kuma ka yi rantsuwa cewa ka haramta ma ko ba za ka yi kaza ba, to Allah sai ya sanya ya ce kada faradallahu lakum tahillata aymanikum. Allah ya sanya warwarewar rantsuwarku. In ka ce wallahi ba zan sake cin tuwo ba, kaga ita wannan baka haramta ba, baka haramta ba, saboda ko ka haramta bai haramta ba, saboda kai baka isa ka haramta abin da Allah ya halatta ba. To amma in ka ce wallahi ba zan sake cin tuwo ba, kaga su a zamanin su Banu Isra'il, in ka ce wallahi ba za ka sake cin tuwo ba, to har abada ba abin da za ka yi ba za ka sake cin tuwon nan ba har abada. Mu kuma shari'a mu mai sauƙi ce.
Na ce wallahi ba zan sake cin tuwo ba. Yanzu an ka kawo ga wani tuwo, ni ji kamshi na ya birge ni, kuma na rance da Allah ba zan sake cin tuwo ba. Sai in ci abuna, sai in yi kafarar rantsuwa. Haka Allah yake ce muna karatun da muka yi shekaran jiya: in kun kai la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Sai ce fa kaffaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Kaga sai Allah ya sanya in kai rantsuwa kuma rantsuwan nan tana buƙatar warwarewa, yau sai kai kafara. Wallahi ba zan sake zuwa gidan wani ba. Kaga kayi rantsuwa, yanzu zuwan gidan nan nasa shine alkhairi. Yanzu sai ka warware rantsuwa ka tai gidan, sai kai kafara, ka ciyar da miskini 10, ko kai musu tufafi, ko ka yanta baiwa. In babu, sai kai azumin kwana 3. Kaga mu addini muna da sauƙi. To amma haramta abin da Allah ya halatta ma, kai baka isa ba, ko da ka ce haramun ne. Sai dai in mutum na da wata larura, mutum zai iya haramta ma kai ne ko shi saboda wata larura. Misali, likitoci su ce ka bar shan sukur saboda kana da diabetes, to sai ka ce na haramta ma kaina shan sukur. Kaga wannan kai ne ka yi niyya, ba Allah ya haramta ma ba, kuma ba haramun ne ba dan ka sha, kai ne ka haramta ma kanka. Ba za a ɗauke shi a matsayin umum na haramci ba. To nan Allah maɗaukin sarki yana nuna mana cewa abin da Annabi Yaqub ya haramta ma kai ne shine cin naman raƙumi da shan nonon raƙumi. Bakance ya yi. Kuma mu a shari'a mu ta musulunci sai an ka hana muna yin bakance, kuma aka sanya tsanani ga mutumin da ya bakance, dole sai ya wannan abu. Kamar bakance sufa ce ta marewata, sifa ce ta marewata. In ce ya Ubangiji, ina da wani konkur da zan yi, wata jarabawa da zan yi, ya Allah, in ka bani wannan jarabawa ni dace, zan yi sadaka da jika 10. Ya Allah, in ka bani jarabawa da wannan jarabawa ni dace da ita, zan yi azumi 10. Kaga wannan saloli na marewata, ma'ana ba za ka yin azumi 10 ba sai Allah ya baka wannan abu, ba za ka ba da sadaka jika 10 ba sai Allah ya baka wannan abin da ka yi. Shi yasa malamai suke cewa wannan saloli na marewata. Kuma saboda shari'a ta tsananta ma, ba a so mutum shi ba, halal ne, mubah ne, amma sai aka tsananta duk mutumin da ya bakance kuma Allah ya bashi wannan abun, dole sai ya yi wannan abun da ya ma Allah alƙawari. Ko mutuwa ya yi, sai an zartar da wannan abun cikin gadon shi. A nan ne ai mutum ya ce ya Ubangiji, in ka bani kaza zan yi azumi guda 10, sai Allah ya bashi. Allah na bashi kuma sai Allah ya karɓi rayuwar shi. To kun san wannan azumin ga ka'ida ta musulunci magadan shi sai sun rama wannan azumin. Za a diba su wane ne magadan shi, za su cin gadon shi, sai an rarraba wannan azumi da 10 da ya alkawali sai ya yi shi. Ai shi ne hadisin da wata mata ta zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam take cewa ya ma'aikin Allah, mahaifiyata ta rasu ana biyar ta azumi, shin zan rama mata wannan azumin da ake biyarta? Annabi yake cewa ki bani labari, da a ce mahaifiyarki ta mutu ana biyar ta bashi, shin za ki biya wannan bashin da ake biyan mahaifiyarki? Ta ce na'am, zan biya wannan bashi saboda haƙƙin mutane ne. Sai annabi ce ai haƙƙin Allah shi ya cancanta a biya saboda haƙƙin mutane. To ƙarƙashin wannan hadisi ne malamai sai suka yi istinbati, suka hitar da hukunci. Nan ba ana nuhin azumin Ramadan ba. Mutumin da ya mutu cikin azumi, ko mutumin da ya kwanta rashin lahiya cikin Ramadan, ya sha azumi na sati 2, sai wannan ciwon ya zamanto ajalin shi, ya yi kwana 10 asibiti cikin azumi, ai ana biya ta azumin kwana 10, kwana na 11 sai Allah ya karɓi rayuwar shi. To wannan azumi ba za a ramka mai shi ba, kuma wannan azumi babu, bai da wannan azumi, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah kuma ya ce mutumin da bai da lahiya Allah ya ɗauke mai wannan azumi, sai daga baya in ya warke ya rama. Shi kuma bai warke ba, Allah ya karɓi rayuwar shi, babu ramko gare shi. Wane ne wanda za a rama ma in ya mutu? Shine mutumin da ya bakanci, ya ce Allah in ka bani kaza zan yi azumi 10. Allah da ya bashi ya yi uku, saura takwas, saura bakwai, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To wannan azumi cilas sai an ramka mai shi. Malamai suke cewa wannan matar mahaifiyarta ta yi bakance ne, ta mutu akan bakancen azumin da ake biyarta, shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a rama mata wannan azumi. Kenan saboda kan mutum ya yi lura da wancan hadisin da ya ce a rama wannan azumi, mutum ya yi dibin azumin Ramadan ne.
Ba azumin Ramadan ne ba, azumi ne na bakanci. In mutum ya mutu ana biya ta azumin Ramadan dan bai da lahiya ya bar azumi, babu ramko kansa, babu ramko. Duk da akwai bayanai da ya kamata a ce mun yi, ba mahallu shahid ba ne ba wannan, na ba da shi daidai ne sadaka.
Allah ya saka da alheri.
Allah yake cewa kullu ta'ami, dukkanin dangin abinci, kana hillan, ya kasance halal ga Banu Isra'il. Sai Allah ce illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai akan abun da Banu Isra'il, shi Annabi Yaqub, ya haramta ma kanshi. Allah ce min qabli, tun gabanin an nunazzila taura, gabanin mu sabkar da at-taura. To menene wannan aya take so? Gabanin mu sabkar da at-taura, menene dalilin yin haka? Saboda su Yahudu da Nasara suka tai akan cewa su a addinin su an haramta musu shan nonon raƙumi da naman raƙumi. Suka ɗauka a addinin su ne. Haka suke karanta ma mutane, kuma haka suka haramta ma kansu shi. Har yanzu Yahudawa mafi yawancinsu masu riko da wannan addini ba su cin naman raƙumi, ba su shan nonon raƙumi. Saboda me? Sun riya cewa Allah ya haramta musu shan nonon raƙumi da cin naman raƙumi. To sai Allah ya ce dukkanin dangin abinci Allah ya halatta ma Banu Isra'il. Wannan shi Annabi Yaƙubu ne kaɗai ya yi ma kansa bakancan cewa in Allah ya ba shi lahiya daga ciwon da yake tare da shi, zai haramta ma kai ne dangin naman raƙumi da nonon raƙumi. To su sai suka ce ai addinin Allah ne, Allah ya haramta ma kai ne, ya haramta musu ci. To sai Allah nan gaba sai ce kul, ka ce da su ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu, ba sun ce ba Allah ya haramta musu, kul, ka ce musu fa'atu bit tawrati, ku zo da attauran, fatluha, ku karanta ta mu gani ina ne inda Allah ya ce ya haramta muku shan nonon raƙumi da cin naman raƙumi. In kuntum sadiqina, in har da gaske kuke cikin attauran yake, ku kawo attaura a karanta ta a gani inda gaske kuke yi. Ka ji ma'anar dalilin da Allah maɗaukin sarki yake faɗin waɗannan ayoyin, saboda sun ce Allah ya haramta musu, shi kuma Allah bai haramta musu, shi yasa ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il. Kenan ƙarya suke yi. Suka ce Allah sai fara da cewa duk dangin abinci halal ne gare su, an gane ko? Sai Allah ya ce sai dai abin da shi Annabi Yaqub shine ya karan kansa, ko shi asali halal ne gare shi, shine karan kansa yayi bakance ga Allah cewa Allah ya bashi lahiya. To su sai suka ce ai duk cikin attaura Allah ya ce kasu ci naman raƙumi, kasu sha nonon raƙumi. Sai Annabi ya ce ka ce musu su kawo attaurar, qul fa'tu bit taurati, ku kawo attaurar, fatluha, ku karanta ta mu ga ina ne wurin, in kuntum sadiqina, in har da gaske kuke yi Allah ya haramta muku ita. Ai inda babu ƙasa na ake gardama kokowa, tunda kun ce Allah ya haramta muku cikin attaura, to ku zo da attaura a karanta ta inda gaske kuke yi. Ƙarya suke yi dama babu shi. Sai Allah ce faman iftara ala Allah al-kadhiba, duk wanda ya sake kirkiro ƙarya jingina ta ga Allah, min ba'di zalika, bayan haka, bayan hujja ta zo mai cewa ƙarya ce yake yi, Allah ce fa ulaika humuz zalimuna, lalle waɗannan su ne cikakken azzalumai. Kenan ƙarya suke yi. Allah ce qul sadaqallah, ka ce sadaqallahu, Allah ya gaskiya, Allah ya yi gaskiya, ƙarya suke yi. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku musulmai ku bi addinin Annabi Ibrahim wanda babu karkata tare da shi. Wa ma kana minal mushrikin, kuma Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba. Kenan an nuna mana cewa waccan magana da suke cewa Allah ya haramta musu cin naman raƙumi da shan nonon raƙumi, ƙarya suke yi. Shi yasa Allah ce kul, ka ce musu sadaqallah, Allah ya yi gaskiya. Kenan abin da suka faɗi ba daga Allah ba ne ba, ƙara shi suka yi cikin littafin su. Kuma har yanzu ba su kawo inda Allah madaukakin sarki cikin attaura ba inda ya ce ya haramta ma Banu Isra'il cin naman raƙumi da shan nonon raƙumi. Su suka haramta ma kansu shi, Allah bai haramta musu ba. Ƙarya suke yi, tunda an ce su kawo attaura a karanta. Ai in ka ce abu cikin Alkur'ani yake, sai ka buɗe Alkur'ani a gani ina ne dalili da hujja. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo dalilanku da hujjojinku in har da gaske kuke yi. Ba su kawo ba. Sai Allah ce sadaqallah, Allah yayi gaskiya. To a nan ne wajen sadaqallah shi ma za mu hitar da wani hukunci. Na taba shin wani malami da yake cewa nan sadaqallah, saboda malumai na cewa ai a ce sadaqallahu alazim yayin da aka ƙara karatun Alkur'ani bai da wani asali cikin addini. Sai na shi wani malami yana cewa ai Allah ya ce qul sadaqallahu, ma'ana ka ce sadaqallahu alazim.
Kaji wannan, in ka saurare shi zaka wuce da dariya, saboda da kaji ɗanɗana haka babu ilimi cikin maganar. Shi cewa in ka ƙara karatun Alkur'ani ka ce sadakallahu azim, ba a samo shi ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba a samo athar ba daga cikin maganganun sahabba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba a samo daga cikin magabata ba cewa in mutum ya ƙara karatun Alkur'ani ya ce sadakallahu azim. Babu shi. An same shi ne daga baya-baya a wajen ƙarni na huɗu bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa mutum ya ce addini ne ko mutum ya ce ya dace, to wannan ya zo da sabon abu. Lalle sadakallah, Allah ya yi gaskiya. Mun karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta Alkur'ani, sahabbansa sun karanta Alkur'ani. Wata rana Annabi ya kira ɗaya daga cikin sahabbansa ya ce, ka karanta mini Alkur'ani. Yake cewa, ya ma'aikin Allah, zan karanta maka Alkur'ani kuma kai aka sabkan ma da Alkur'anin? Ya karanta ma Annabi Alkur'ani, babu inda Annabi inda ya ƙara karatu Alkur'ani ya ce sadakallahu alazim. Abu ne dai mun saba shi ga bakunan mu, abu ne dai mun saba shi ga yin mu, abu ne kuma ya zama muna al'ada, amma ba addini ba ne ba. Babu inda Allah ya ce ka ce sadakallahu alazim, babu shi. Nan ma in ka ce Allah ya ce kul sadaqallah, to ina azum kin take? Lalle sadaqallah, Allah ya gaskiya, amma ka sanya shi ka ce addini ne, to shine malamai suke cewa ka zo da bid'a. In ka zo da abu ka ce addini ne, to shi na buƙatar dalili. Yana buƙatar duk abin da ka ce addini ne yana buƙatar Alkur'ani ne ya faɗa, ka muna dalili. Manzon Allah ne ya faɗa, ka muna dalili. Sahabbai suka faɗa, ka muna dalili. Tabi'ai suka faɗa, ka muna dalili. Tabi'u tabi'in suka faɗa, ka muna dalili. Babu inda zaka samu inda ake cewa in ka ƙara karatu Alkur'ani ka ce sadaqallahu alazim, babu shi. Allah ka samu dace. An ce mini saura minti 10 lokacin mu yayi. To kuma akwai ɗan bayani da nake so na yi takaitacce bisa ga akwai wasu 'yan uwa baƙi da muka samu suka kawo mana ziyara daga garin Maradi. Kun san akwai tafiye-tafiye da muka saba yi zuwa ƙasar Bermu ko garin Bermu don ƙoƙari wajen yada addinin Allah, ƙoƙari wajen ɗaukaka addinin Musulunci. Sakamakon Kiristoci sun maida wajen hedikwatarsu suna yada addininsu. Sai muka fara kai ziyara a waɗannan wurin sama da yau shekara 4 zuwa 5. Waɗanda suka san wannan labari sun sani. To zuwanmu na farko da muka yi, an samu nasara ƙwarai, an samu waɗanda suka musulunta, kuma muka ga menene dalilin da zai sa wannan waje mataki da za mu ɗaukan mai wajen ɗaukaka addinin Allah ya yadu, kuma da jahilci da ya yi yawa, saboda su Kiristocin suna amfani ne da jahilcin waɗanda ba su yi karatun addini ba, da kuma jahilci na rashin karatu na zamani, da kuma wayewa ta zamani da ta addini, suke samu nasara. Waɗannan bayan Allah da ke wannan waje suke komawa Kiristoci. To da muka zo, alhamdulillahi, muka ga yanke shawarar cewa bancin zuwan a ce a ta zuwa kadai ana wa'azi ba zai wadatar ba. Dole sai an samu garuruwan nasu an sama musu malamai waɗanda za su rinka karantar da mutane addinin nasu. To ta nan muka yanke shawara, yaya za mu yi mu samu malamai da za su karantar da waɗannan bayan Allah? Garuruwa ne daban-daban, sama da gari 15 waɗanda muka ce za mu iya yin haka, amma garuruwan suna da yawa, suna kai sama da gari alƙaryoyi 200 waɗanda ke wannan yanki. A ce mu yi ta tahiya ko da yaushe ana wa'azi, wa'azi kadai ba zai yi ba. Dan ka zo kayi mutum wa'azi, ka taho, Kirista shi ma ya zo ya yi wa'azinsa, sai a ta yin kwangwabakon baya. Sai muka ce abin da za mu yi don wannan da'awa ta ɗaure, dole sai mun tabbatar da malamai da za mu sanya a cikin kowane gari don shi rinka karantar da mutanen garin. Muka ce to yaya za mu yi? Mu dai ɗaliban ilimi ne, ba kuɗi gare mu ba. Muka yanke shawarar cewa mu ga yaya za mu yi mu ɗauki malamai da za su rinka karantarwa. A taƙaice dai sai da muka samu kusan gari 13 waɗanda muka samu da aka gina musu makarantun ne a cikin wannan gari. Sai muka ce to za mu iya ɗaukan nauyin malamai da za su rinka zuwa waɗannan garuruwan Suna karantar da waɗannan bayin Allah, su zamanto tare da 'yan garin, su karantar da mutane addini, su san addinin su. Ko da Kiristocin sun zo, saboda sun samu garkuwa ta addini, sun san ilimin addini, har abada babu wani wayo da dubara da Kirista zai mai shi koma Kirista. Muka fara ɗaukan nauyin malamai. Akwai malamin da muke biya ne jika 80 ga wata, sama da malami 10, malami 16. Ka san ko mun ɗauko dala ba ganwo, mu gashi ba kuɗi gare mu ba, ɗaliban ilimi ne. A ce sama da malami 10 wani abu, wani jikka 80, wani jikka 70, wani jikka 60. Haka muke biyan malaman nan tsawon kusan shekara 2, shekara 3. Har sai da ya kai ma akwai lokacin da kuɗi za su tsaya mana, babu kuɗi, sai mu ce ma malami shi dawo shi, saboda mu ne ke haɗa yan kuɗi da kuma wasu masu kuɗi da suke ƙoƙari su ma, wani ya ce ya ɗauki nauyin malami biyu, wani ya ce ya ɗauki nauyin malami uku. Haka ake ta yi. To sai mun ka yanke shawarar, me zai hana su mutanen garin mu samu 'yan garin, mu ɗauko su, mu zo da su inda za a karantar da su, a kawwana su, su samu ilimi na addini don su koma waɗannan yankunan, garuruwansu, yankunansu, su karantar da al'ummarsu. Muka yi wannan shawara saboda yau da gobe sai Allah. A ce a ɗauki nauyin malami jikka 50, jikka 60, jikka 80, gari ba gari guda ba, sun kai sama da gari 100. Wa zai iya? Ko gwamnati za ta yi sai ta ji jiki, bale mu ya ku bayi. Kuma ba bara muke yi ba, a'a, wa mu wa mu ne, sai ga wanda ya shi ya iya shi ce ya ɗauki nauyin wani malami. Amma mu ne ke haɗuwa, mai jika 20, mai jika 10, sai wasu bayin Allah waɗanda suka ɗan ɗauki, su ma sun ɗauki nauyin wasu malamai, su ma kwana 2, wata 2, wata 3, wata 4, yau da gobe sai Allah. To sai mun ka yanke shawarar cewa waɗannan bayin Allah mu samo mutanen garinsu su zo Maraɗi don a rinka karantar da su, su yi ko shekara 2, shekara 3, shekara 4. 'Yan garin, kaga 'yan garin su sun kai sanin yadda garin su yake, mai ɗaki shi sai da ɗakin shi ke mayu. To alhamdulillahi, yanzu haka waɗannan yankuna, garuruwan da ke da kwai, muna da ɗalibai sun kai kusan ɗalibi 50 da wani abu waɗanda suke karatu cikin Maraɗi, asalinsu 'yan garuruwan ne. Kaga in sun ka samu karatu sai su koma, kaga mu mun huta, masu kuɗi da ke taimakawa su ma sun huta, su sai su koma ga 'yan garinsu, ƙabila su ce, 'yan uwansu ne, su karantar da su, su koma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa malamai su ne magadan annabawa. To waɗannan bayin Allah, kwanakin nan da muka ta yi, wata guda da ya wuce, da muka zo markaz ɗin nan na Maraɗi, kafin mu kai garinsu, tunda sunan Maraɗi suke karatu, na yi musu alƙawalin cewa insha Allah in Ramadan ya zo, watakila na in na ga da dama zan buƙaci su zo, ko da mutum huɗu ne daga cikinsu, shugabanninsu su zo nan don su kawo mana ziyara. To cikin ikon Allah, yau da safe sai da na ga kiran, suka ce insha Allah yau za su zo. Su ɗaliban fa nake muku bayani, shugabannin ɗaliban, saboda ɗaliban suna da yawa 'yan garin, shugabanninsu manya-manyan cikinsu, waɗanda muna sa ran da nan zuwa shekara 2 su za su wakiltan mu, su za su wakiltan malaman da muke turawa can muna biyan su, su koma su karantar da 'yan garinsu. To muna da mutum huɗu waɗanda su huɗu suka zo, da shugaba da sauran 'yan uwa da suke karatu can. Za ku gan su ba yara ne ba, akwai yara ƙanana waɗanda mun samu ku karatun ƙananan yara daga cikinsu, cikin waɗanda suke cikin group ta makaranta. Kun ga karatun, akwai ƙananan yara, akwai yara 'yan shekara 15, akwai 'yan shekara 10, akwai 'yan shekara 20. To su manyan 'yan shugabannin makarantar su ne suka kawo, suka ce insha Allahu, dama na musu alƙawarin za su kawo mana ziyara, zan ce su zo don su ga, don mu ƙara ƙarfafa su kan ƙoƙarin da suke yi da girmansu, suka baro abubuwansu, suka baro ƙauyukansu don su zo su koyi addinin Allah, su samu ilimi don su koma su karantar da mutanensu. Wanda zan gabatar da su ɗaya bayan ɗaya insha Allahu, sai su taso, al'umma su gane su. Kasan 'yan uwa ne, ga su nan da rawunansu. Da yake kun san galibi wajen duk Hillani ne galibinsu.
Duk Hillani ne galibinsu. Akwai Buzaye su ma, kuma akwai Hausawa. Ina buƙatar su zo nan dan sai na baku abun magana kun yi magana. A ba mu wuri. Akwai shi ma ɗan uwa da yake karatu can, shi ma shi da yake namu ne nanan ne, shi ma da yake Abu Sabira, shi ma tun daga can markazin ya zo nan saboda durusu da ake yi a wannan markaza, shi ma tare da shi suke karatu. Amma shi asalin shi ba can yankin yake ba, shi mutum ne wanda yake a ƙasar Dogon Duci. Abu Sabira, kai ma kana iya taso a gane ka. To waɗannan huskoki da kuke gani, waɗannan da kuke gani su ne daga cikinsu ne waɗanda muka kawo su nan Bermu, garin Maraɗi, mutanen Bermu ne. Za ku ga kowane alƙarya shi, kowane ƙauyen shi daban yake da ɗan uwansa. Amma sun zo ne suna da kusan shekaru, za su yi muku bayani shekarun da suka yi nan Maraɗi. Markaza ce, makaranta ce da akwai, na ake kwana, na ake cin abinci, na ake komi. In ka ga an ba su hutu sai Ramadan. Ko yanzu damar da suka samu saboda Ramadan ne nace su zo Yamai don mu gana da su, kuma ku gana da su. Amma ba dan haka ba babu dama. Kullum karatu ake yi shekara cikin shekara, babu hutu sai Ramadan ya zo. Kaga waɗannan in suka zamanto ko yanzu malamai ne, ko yanzu malamai ne, amma muna buƙatar su samu tataccen ilimi ta yadda in sun shiga cikin garuruwansu za su yi gwagwarmaya da Kiristocin da a can, kuma za su yi gwagwarmaya da malaman bid'a ko da sun zo can, saboda ai ƙoƙari sunna ta yaɗu, ba addinin Musulunci kadai ba. Saboda ko da addinin ya yaɗu, in ya garwayu da bid'a, kaga har yanzu an ci baya. Saboda zuwan ga da muka yi, akwai mai gari daga cikin mai garin garin da yake cewa malam suna ganin duk shekara ana wani taro, su ma suna buƙatar taron na a yi musu shi. Kun san wani taro suke cewa? Taron maulidi. Saboda shi ya musulunta ne, bai san haɗarin wancan abun ba. To shi wannan taron yana birge shi. To kaga an musulunta, amma har yanzu akwai birbishin bid'a. To kaga yanzu ba bid'a ake buƙata ba, musuluncin da yake girku. To kaga waɗannan in sunna, tunda suna karatu ne ƙarƙashin alkitabu wa sunna, kuma ala fahmi salafil umma, kaga su in addinin ya shiga kuma sai a yada sunna, sunna ta girku. Zan gabatar da shugaba daga cikin shugabansu wanda yake shugabantar wannan ɗaliban da ke nan karatu a nan garin Maradi. Zan gabatar da shi sai ya zamna. Bismillah. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu ba shi dama, watakila sai mun buƙaci ɗaya daga cikinsu ya karanta mana Alkur'ani, wanda zai karanta mana ko da wasu ayoyi da suka sauƙaƙa da kuma bayanai da za su yi muna shekarun da suka yi a nan Maradi na wannan markaz, tunda muna buƙatar daga cikinsu in sun kai ta da markaz na Maradi har jami'a ma a ce sun zo sun yi, insha Allah. Sai ka gabatar da kanka da suna da kuma garin da ka hito, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai an daga murya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Na farko dai ina ma Allah godiya, sa'annan ina ma malam godiya wanda ya Na farko dai ina ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya, kuma ina ma malam godiya saboda ta dalilin shi muka zo nan, muka haɗu da wanga 'yan uwa na addinin Musulunci da kuma 'yan uwantaka na jini, tunda mu duka na nan an ka haife mu. Duk inda fi abun ga salsalan mutum duk tana yiwa a kai ga wani ɗan uwa. Wato ina godiya sosai da yake ni ban kai ma in zauna nan gaban ku, amma dai tun da malam yake in zo in zauna, sai in zo in zauna. Insha Allah. Lalle abun ga kaman malam ya yi bayani duka.
Ni ban ma san abun da zan tsuntowa daga cikin bayani. Duka malam yayi magana za ta yi faɗi, mutane su fahimta da kyau. Da yake mu ba mu kai ma ɗalibai ba, balle ma a fahimta abun da za mu faɗi, sai dai mu yi irin maganan mu. Lalle haka nan ne, mu ɗalibai ne na markaz na Ahli Sunna nan abun ga Maraɗi. Muna koyon karatu. Abun ga ni ne dai ƙaramin almajiri a cikin su, wanga duk sun yi ni. Muna dai tare muna karatu. Yanzu dai mun yi, akwai waɗanda suka yi shekara 2, akwai waɗanda suka yi wajen shekara 3. Kuma duka dai sababin da'awa ne ya sa muka zo karatun da'awa. Don muna son mu yi abun ga mu yaɗa da'awa a garuruwanmu. Wallahi don haka ne kuma da malumai wanda suke hita daga nan su hau motoci su tai can su sa wuya su bi dazuzzuka su je har inda muke. Mun kai mamaki wanga mutane za su taho daga can suna abun ga suna mumu nasiya, suna mumu komi da komi, kuma sun yi mu lahiya, sun yi mu ko da kaddi ba sun yi mu komi. Kenan ya kamata mu ma mu tsaya mu koyi karatu, mu kama musu. Kenan za mu yi niyya dai za mu kama insha Allah iya ƙarfin mu. Insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu in Allah ya yarda. Kuma muna cikin karatu, za mu yi ƙoƙari dai abun da Allah ya fahimtar da mu duka sai mu fahimta. Ko na gabatar da sunana, malam?
Suna da garin da.
Yau ni sunana Usman Mukawo. An haife ni a ƙauyen Bermo, amma ni ɗan Bermo ne. Gida na Bermo shi. Sunana Usman Mukawo, nan ne nake zaune insha Allah. Sai dai in ce ina muku godiya, kuma ina ma malam godiya, Allah saka mai da alkhairi. Kuma ziyara dai kawai muka kawo don haɗuwa da malumai duka. Mu ilimi ne a gare mu, tunda mu daga daji muke ba, wasu abubuwa duka nan sabbi ne. Akwai wani magana da ya fara faɗi nan ban taɓa ji shi ba sai yau. Wallahi Allah saka mai da alkhairi. Cikin yan uwa dai za su yi bayanin su, kuma daga ciki za a samu wanda ya ɗan mu karatu insha Allah.
Sai a gabatar da wanda zai muna karatu.
Wanda zai mu karatu shine Ali Musa.
Ali Musa.
Insha Allah.
Daga wace alƙarya shi yake cikin Bermo?
Si Turuf.
Daga Turuf.
Insha Allah.
Na'am.
Na gode.
Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟ ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Sai ka gabatar mana da kanka da suna.
Amma kai a bari. Kai a bari ne kan. Ni sunana Aliyu.
A daga murya, suna?
Ni sunana Aliyu Musa.
Daga?
Daga Bermo.
Cikin Bermo wace alkarya?
Toruf.
Daga Toro.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Kun san mutanen Bahillace, ka san yadda yake, akwai kunya ƙwarai, kuma musamman waɗannan da suke ba su saba cuɗanya ƙwarai cikin al'umma ba, yadda ake cuɗanya haka suke abin nan. Waɗannan ma sun yi ƙoƙari sosai, sun yi ƙoƙari. Sai mu buƙaci malami na biyu, na uku.
بسم الله وصلى الله على النبي الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه.
A daga murya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. To, sai mu ce mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara zuwanmu nan a babban birnin Yamai. Muka haɗu da mayya-mayyan fuskoki masu albarka cikin wata mai albarka kuma. Mu yi godiya ga Allah, mu yi godiya kuma ga Malam Suleiman da sauran malumai da suka gabato mu wannan wuri. Kenan ba wani bayani ni kai. Wa'anga malumai da kuke gani nan kuma ku musu godiya. Suna nan amma zukatansu suna ta wajenmu. Kuma su yi taimako na Allah fi sabilillahi. Shekara 4 zuwa 5 kamar yadda yake, kamin su zo akwai matsaloli da yawa da suka iske. Kaman ka tarbe wuta yana cin daki ka kashe shi. To ba a ce an kashe duka, amma alhamdulillah su yi iya ƙoƙari. Da Allah ya ƙaddara abu da Kiristoci kamar yadda yake sun taso. Amma Allah ya ma Ustaz Yakubu Isa daga Maradi albarka, Allah ƙara ma rayuwarsu kuma albarka. Kuma su wa'anga malumai sun kama fi sabilillahi, kama iri wanda ya kamata su kama. Mun ji daɗin su ƙuri, a dalilin su kuma 'yan Bermo suka kwararo Maradi, ga 'yan da'awa, ga 'yan tahfizul Qur'ani. Alhamdulillah, mun yi godiya ga Allah. Mu a nan akwai wa'anda za su gama bana, insha Allah, saura wata 2 su ida karatu a markaz wajen Ustaz Yakubu. Akwai wasu in Allah ya kaddara su ma shekara na tahe suna ida a can. Insha Allah, mu ma muna fata Allah ya sanya mu kama wa'anga malumai da suke kama, Allah sa mu kama. Insha Allah. Sunana dai zan tsaya nan, sunana Abdullahi Hassan daga Bermo. Bermo shine kakan tsohonmu. Sai kuma mun ka hita wajen Bermo wani gari wanda aka ce Toruf. Yanzu can ne muke Toruf. Tare da Ali nike Toruf. Usman Makawu shi ma yankin Bermo yake, wani gari wanda aka ce Uban Kadi. Wanga sai Haruna Muhammad, Haruna Ibrahim shi ma daga Ranci, duka dai kusancin Toruf. Mun hito yanki guda. Ina ma Allah godiya kuma na yi ma malam godiya da kawo nan mun ga sauran dangi cikin wanga lokaci. Allah gama mu cikin aljanna. To sai in tsaya nan.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Saura guda ɗan uwa shi ma.
Malam Hassan daga Ranch. Abin nan ko? Haruna ne ya zo daga Ranch ba. Insha Allah. A san garuruwan nasu galibi da Hillanci ne, sai sunayen nasu ta ba mu wahala. Kuma yawa gare su garuruwan. In ka je wani garin sai ka rasa inda za ka kamo sunan shi. Da ka hardace sunan minti 30 sai shi hita.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lalle babu bayanin da zani, duka ɗalibai ɗan uwana duka sun ƙare bayanin da suke yi. Face dai malam kuma ya gabatar da sunana da inda nake. Yanzu ni ma ina godiya da Allah, kuma ina godiya da malamai. Koko sannan dai ina godiya da malamai da suka je can suka kama mu har suka hiddo mu cikin ɓata da muke ciki, aka samu cikin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan muna daɗa godiya da malamai duka, da malamai wanda suke nan a Yamai, da Ustaz Yaqub wanda ke Maraɗi kenan. Muna gode musu. Ko da shike ni ne ɗan ƙarami a cikinsu, ni ina ciki wanda ba za su ƙare a bana ba kenan. Kenan ni ne ƙarami a cikinsu yanzu. Babu abun da zan ce musu, kawai sai dai in ce alhamdulillah, ina godiya da Allah. Na gode wallahi, na gode muku ƙwarai ko. Ko malam kuna so wani abu? Ko kuna so wani abu wanda za a gabatar?
In kuna daga abin da duk kuke da buƙata, kuna iya ku gabatar da shi. Ana da wani bayani haka duka.
To, alhamdulillah.
Duka ɗalibanmu na markaza ne gaba ɗaya.
Alhamdulillah, lalle sai godiya ne kawai malam. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Lalle muna godiya ku da kun kai ƙoƙari har kun ka sa muka ziyarti ɗan uwa, ga sunan musulmai, ga sunan mun ziyarce su fi sabilillah. Lalle muna godiya da haka, muna godiya da haka, mun gode muku ƙwarai ko, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan bayin Allah suna buƙatar addu'a mu da kuma ƙoƙari wajen tallafa musu wajen wannan karatu da suke yi. Ba ƙaramar nasara ba ce ba a ce kamar waɗannan, kun gansu ba ƙananan yara ba ne wasu. Mutum ya baro gidan shi da iyalin shi da matan shi, mutum ya taho wajen da'awa, a ce makaranta kamar waɗannan, a ce suna karatun koyon Qur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A san ko sai mutum ya jure. Duk da cewa akwai ƙananan yara waɗanda suna can, akwai masu tahfiz ɓangaren harda Alkur'ani, duk na can ne, har da mata kai akwai. Akwai matan da ɗiyansu suka bado su, mata ne, suna nan Maraɗi, nan suke karatu wajen ɓangaren kuliya ta mata, suke karatun su ma Alkur'ani. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara tabbatar da su. Akwai ɗan uwa guda shi ma, Abu Sabira kenan, shi ma sai mu ba shi abin magana, shi ma ya gabatar da 'yan uwa. Shi can yake karatu tare da su. Can yake karatu tare da su, can markaz na Maradi. Amma shi asalin shi ba na can Bermo ba ne ba, da kun gan shi ai kun san bai da kama da su. Shi yankin Dogon Dutse yake, amma saboda ƙoƙari da kwaɗayin karatu ya tashi da wannan gari nashi ya tai Maradi, ya shiga wannan kulliya, ya shiga wannan markaz don karatun addinin Musulunci da kuma ƙoƙari wajen sanin addini da kuma ƙoƙari wajen yaɗa shi. Kuma wannan sababin shi yasa ya taho shi ma har nan Yamai, ya ce zai zo shi gana da 'yan uwa kuma shi rinka halarta waɗannan karatuttuka da ake yi gaba ɗaya na Sunan Abi Dawud da kuma tafsirin Alkur'ani da sauran durus da ake yi. Da haka shi ma za mu ba shi abin magana, 'yan uwan shi ne, tare da su yake karatu a can markaz ɗin.
ثم الصلاة والسلام على نبينا وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu daidai wannan lokaci, kuma ya kawo mu cikin wannan wata mai albarka. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin bayinsa da ke karɓan ibadarsa. Kamar yadda malam ya yi muku bayani cewa ni ɗan ɓangaren Dogon Dutse ne, yankin Dogon Dutse, ƙauyen Dogon Dutse, can wajen su Magaji, abin da yi dubar sunan garinmu dai Mai Gebe. To, mun haɗu da waɗannan 'yan uwa, mun haɗu da waɗannan 'yan uwa kenan a markazatul da'awa a Maradi. Muna karatu tare da su wajen shekara 3 yanzu muke tare da su, wanda 'yan uwa ne wanda da kowar sun ka zo saura ko Hausa ma ba sa ji.
Amma saboda cakuɗayya da ake da duka Hausa, ɗalibai wurin sai zama gashi nan suke Hausa da sauransu da abin da ya kama da su. Yan uwa ne wanda suna da ƙoƙari, ba za a gane ƙoƙarin sai ka zauna tare da su. Sai ka ji ma kana karatu, kai ka gaji, za a kwanta, sai ka ji su lokacin suke ƙara tashi, suke razakawa wajen ƙoƙarin karatu. Musamman wannan da ya karatu Alƙur'ani, yana da wahala a zo mana jaraba ko wace madda da ake yi, ka samu cikin maddan nan, in dai bai ka 20 sur 20 ba, to za ka samu 17 zuwa 18 zai kawo su. Kuma ɓangaren Alƙur'ani, masha Allah, gwargwadon hali in ka zama tare da shi za ka gane cewa tabbar ba da gwargwadon hali da ya fahimci sauran abubuwa da dama za a ciya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu da su baki ɗaya. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda 'yan uwa musulmi za su amfani da mu. Wannan majalisin na jima sosai ina ƙoƙarin in halarci a wannan wurin. To dama ce ba samu ba, sai dai wannan karo da Allah subhanahu wa ta'ala kaddara cewa za mu tawa mu halarci a wannan wurin. Amma tun lokacin ana yin karatuka da dama, malam yana Riyadus Salihin a nan da saura Malam Abdul Malik, tun kafin a sa Bulugul Maram, na yi ƙoƙarin in halarci wannan wurin ta ana wannan darsuka tun karon farko. To dama ce bata samu, sai wannan lokacin ce insha Allah za mu halarto nan domin ma mu amfanu da abubuwan da ake. Na'am, malam wataran ya yi wani bayani a nan akan waɗansu abiyat na Imamul Ilbiri. Lokacin ban san sa ba, amma na malam ya bayani ke cewa yana da kyau a ce ɗalibin ilimi ya karanci waɗannan abiyati, za su ƙara taimaka masa. Su ne: تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد. Saboda har zuwa da haka ɗin. Ga Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu. A wannan lokacin ni ce to insha Allah zan ƙoƙari in nemi waɗannan abiyati domin ni ma ya ɗan musharaka wa fa'idanci awa. To wannan shi ne abin da zai iya ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda shine ake ce ma hamasa. Mutum ya ji abu ya ƙulla niyya da guri cewa zai ɗabbaka shi ko zai aikata shi. Kaga dalilin karatuttuka da ake yi kurum ya ɗauki kayan shi ya tai wannan gari zuwa Maraɗi domin neman ilimi. Kaga waɗannan dukkanin abun misali ne gare mu. Kuma gaskiya waɗannan bayin Allah muna musu jinjina, Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Kuma Allah ya ƙarfafa su da ƙoƙari wajen wannan karatu da suke yi. Saboda wallahi idan suka samu cikakken karatun da muke da buƙata, sun hutar da mu, sai dai mu rinka kai musu ziyara ba da sunan wai wa'azi ba ko da sunan ɗaukaka addini. Sun hutar da mu kuma sun hutar da, bi ma'ana, masu zuwa suna karantar da mutane. Wannan wallahi nasara ce babba, saboda in ka zo wannan yankunan nasu, abun zai baka tausayi, zaka iya zubar da ƙwalla, ka zubar da hawaye cikin idanunka. Samun su su zo su ba da rayuwarsu wajen ɗaukar karatu, wajen yin karatu don su koma su karantar da al'umma su, ba ƙaramin cin nasara ba ne ba ga addini, musamman ga wannan yanki nasu. Saboda in na faɗa muku irin kashe-kashen kuɗin da aka yi cikin shekara 3 zuwa 4 na ɗaukan nauyin malamai da suke karantarwa a cikin wannan gari nasu, wallahi za ku yi mamakin ko nawa ne. Miliyuka ne, miliyuka ne waɗanda 'yan uwa suka haɗa. Na san akwai ɗan uwan da ya yi ba da miliyan 2 wajen ɗaukan nauyin malamai da suka yi karantarwa cikin wannan gari. Ɗan uwa ne, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba da dukiyarsa. Da nan kun ga shi ma markaz, wannan makaranta tamu, sun yi ƙoƙari sosai. Duk zuwan da za mu yi sai sun yi ƙoƙari, su ma sun ba da gudunmuwarsu, an haɗa kwamiti na tattara abubuwan da za a tattara don a ta yi wannan yanki. Da waɗanda suka ɗauki nauyin malamai, malami sama da malami 15, a ce ana biyan su duk wata, ba gwamnati ba, ba wani abu ba, kun san ko ba ƙaramin aiki ba ne ba. To shi yasa kun ga zuwan ga da muka yi, akwai garuruwan da muka zo babu malaman da ke karantarwa, babu malamai, saboda abubuwan da ake biyan malamai yanzu babu. Abin da muke biyan malamai da shi babu, kuɗi sun yi ƙasa. Kuma a ce malami, a ba malami 10 wani abu jika 80, 80, 80, 80, 80, ai kun san ko akwai aiki. To kaga wannan in suka samu karatu ko alhamdulillahi sun hutar da mu, kuma sun kai ma garuruwan su abin da ake buƙata na yaɗa addinin Allah. Wanda daga ƙarshe, shi shugaban wannan ɗalibai na wannan markaz na Bermo gaba ɗaya, tunda shi wannan bawan Allah shi ke shugabancin dukkanin ɗaliban da suka zo karatu nan Maraɗi, 'yan garin Bermo, shi ke shugabanta su gaba ɗaya, ɓangaren yara da ɓangaren matasa da ɓangaren ire-irensu, shi ke shugabanta su. Wanda zan ba shi ƙarshe shi mana addu'a da kuma bayani ne na ƙarshe minti guda, saboda lokaci ya yi, dare ya yi sosai. Ban san ba in akwai wani abu da zai ƙara, saboda suna nan sai sun yi sati guda insha Allah a nan tare da mu. Ziyara ce ta 'yan uwantaka don su ƙara abin nan ƙarfafa, don mu ƙara ƙarfafa su kan wannan ƙoƙari da suke yi, saboda sun cancanci a sara musu. Da gala ake ba da ta yabo, da sun cancanci mu kai su jenerori, inda gala ce ta soja ake badawa, saboda ƙoƙarin da suka yi ma addinin Allah da kuma ƙoƙarin da suka yi wajen zauwa su baro garuruwan su zo suna karatu a cikin wata ƙasa, kuma ba biyan su ake yi ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman ƙarshe, ko kana da wani bayani takaitacce?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Wato, ni dai bayani na mafi yawa godiya ne, saboda malaman da aka kai mu can, ba mu san ta inda ake biyan su, kuma suna tsaye suna karantar da mu, suna karantar da 'ya'yanmu. Kenan mu sai dai mu ce mun gode, Allah saka da alkhairi. Kuma abun ga da ake da ƙoƙarin da aka mu shekara da shekaru, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Abun ga kuma wajen abun ga kama, an kama abun da ya kamata duka a kama. Tunda an kai maka malami har gida, biyan shi aka yi ya karantar da ka, kai bakinka ka kawo mishi ruwa, kenan sai ka ɗebe mai kewa. Kenan sai dai mu ce muna godiya, Allah saka da alkhairi. Kuma muna da abun ga za mu iya ƙoƙari mu ma in Allah ya taimaka mu, abun da muka samu mu je mu kama mu ma. Shine gurin mu insha Allah. Kuma mun zo nan ziyara don mu ƙara dai mu ga 'yan uwa na addini, mu ƙara haɗuwa kuma mu ban san abin da zan kewa ba. Wallahi na ji daɗi sosai.
Ko Hillanci za ka yi? Akwai Hillani.
Akwai Hillani. To, sai dai ce na gode. Allah saka da alkhairi. Lalle abun ga Bermo wani daji ne, yana buƙatar 'yan da'awa sosai. Yanda aka kama, mu ƙara mu kama mu duka. Saboda yanki ne wanda yake abun ga babu karatu, an jima babu karatu. Da yanzu ne ake fahimta, yanzu ne ake samun abun ga a yi ɗan karatu. Kenan yana buƙatan abun ga tallafa wajen da'awa sosai. Akwai wuraren da yawa wanda ba su san da'awa ba ma. Kenan mu ƙara dai ƙoƙari tunda mu duka ɗai ne. Mu kama ta ko'ina, mu ma in Allah ya taimaka mu, muka samu fahimta, mu ma in mu kama wajen mu sai mu kama musu, insha Allah. To ni dai bayani na bai wuce haka, sai dai in ce na gode. Sai in ce ma malam na gode, Allah saka mai da alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi. Kamar da ya ce, kun san garuruwan nasu yawa gare su. Dan ko zuwan da muke yi sai dai mu zaɓi wasu garuruwa mu tai, wasu sai dai su yi haƙuri. Tunda ƙaryoyin, alƙaryoyin, ƙauyukan suna kai kusan ƙauye 300. To kaga zuwa a tai ai kwana 3, kwana 4, ya za a yi a samu an zo ziyara ƙauye 300? Kaga abu ne mai wahala. Shi yasa dole zaɓe ne za a yi. Su ne dai za su koma yankunan su suka yi sanin yankunan su su karantar da su. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suke ƙoƙari kuma wajen taimakawa a cikin wannan hanya, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Waɗanda suka ba mu baran addu'a, muna roƙon Allah, Allah ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Waɗanda ba su da lahiya, Allah ya ba su lahiya. Wannan ibada da muke yi ta Ramadan, Allah ya amsa mana ibadodinmu gaba ɗaya. Allah ka sabkar da albarka ka da rahmaka cikin wannan ƙasa tamu ta Niger. 'Yan kasuwanmu, Allah ka ɗaukaka kasuwancinsu. Ma'aikatanmu, Allah ka hore musu ilimi mai amfani don su amfanar da al'umma. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. Akwai a Sheikh Isa wanda yake tare da shi muka yi tahiya, kuma shi ma mai ƙoƙari ne wajen aikata waɗannan ayyuka, wanda satin da ya gabata ya yi bayani shi ma shekaran jiya, wanda saboda ƙurewar lokaci ba mamaki gobe insha Allah akwai su bayanai da za mu ƙara yi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.